Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta tsige Liverpool daga zagaye na 16 na gasar UEFA Champions League, inda yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ɗin ta tsallaka zuwa matakin quarter final a gasar ta kakar wasa ta bana. Ta tsige ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin ne bayan da ta tashi wasan 1-0 a ƙwallon da aka zira ta hannun ɗan wasa Usman Dembele. Idan ba a manta ba, a wasan da aka buga a filin wasa na Parc des Princes, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ce ta je ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain har gida. To a wannan karin ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ɗin ce ita ma ta zo gida ta rama har filin wasa na Anfield. Kamar da na gaya muku, Usman Dembele ne ya zira ƙwallon, wanda ya zuwa yanzu Usman Dembele ya zira ƙwallonsa ta 21 a iya shekarar 2025, wato tun daga shekarar 2000, farkon shigowar shekarar 2025 kawo yanzu, Usman Dembele ya zira ƙwallaye guda 21. Haka Usman Dembele a gasar UEFA Champions League ya zira ƙwallaye mafi yawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, kuma a ɗan ƙalilan ɗin wasa, wato mafi ƙarancin wasa idan aka kwatanta da gaba ɗaya wasannin da ya buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A Barcelona ya buga wasanni 30, ya ci ƙwallaye 8 ne. Yanzu kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ya buga wasanni 21, sannan ya ci ƙwallaye guda 9. Wannan wasa, wato ƙwallon da Usman Dembele ɗin ya ci, ya sa wasan aka dawo aggregate 1-1 kenan, wanda ya kai su da bugun sai mai tsaron raga. A bugun da kai sai mai tsaron raga aka cire ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wanda ya sa ƙungiyar ta adabo da gasar. Idan ba a manta ba kuma, tarihi za mu iya cewa yana bibiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, domin a cikin wasanni guda bakwai da ta buga a filin wasa na Anfield, guda ɗaya kawai ta iya ci. Wasannin da ta buga a matakin wato knockout stage wanda aka buga a filin wasa na Anfield, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool wasa ɗaya kawai ta iya ci. Yawancin wasannin duka doke ta ake, musamman ma wasanni na baya baya irin wanda ta buga da Atletico Madrid, da wanda ta buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ga kuma wanda ta buga a yanzu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Kuma duka ana cire ta ne a zagaye na 16. Wanda ta buga yanzu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, duka kuma ana cire ta ne a zagaye na goma wato a 16. Sauran wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan gida da waje ta wa Feyenoord, inda ta doke ta a wato a can ƙasar Netherlands, kuma yanzu nan ma ta zo ta doke ta a filin wasa na San Siro. Haka can ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jamus, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, a filin wasa na Bayer Arena, wato gidan Bayer Leverkusen, ta doke ta, wanda ya sa wasan shi ma ya zama da cewa gida da waje ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ɗin ta doke a Bayer Leverkusen a karon farko tun bayan da Xabi Alonso ya karɓi jagorancin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen. Yanzu wasannin da, ko kuma in ce kofunan da suka rage ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, musamman ma ga mai horarwar ta Arne Slot a kakar wasansa ta farko a yunkurinsa na ganin cewa ya lashe gasa. Yanzu dai Carabao Cup ce ta rage da kuma gasar Premier League ta rage masa. Shin kuna ganin waɗannan gasannin guda biyu shi ma zai iya yin awon gaba da gasar, ko kuma zai adabo da waɗannan gasannin ne? Mu haɗu a comment section kamar yadda muka saba.